Assalamu alaikum masu kallon da sauraron mu, barkanmu da yau, barkanmu da ƙara kasancewa tare da ku a cikin labarun sashen Hausa na Télé Sahel, inda za mu soma labarun namu a yau. A yau ne shugaban majalisar tuntuɓar juna Dr. Mamudu Haruna Jingarai ya yi wata ganawa da manya-manyan likitoci masu kula da haƙori, inda ya gana da su akan inda suka zo suka nuna mishi sabon biro da suka dora, inda kuma suka tattauna akan abubuwa masu muhimmanci. A jiya ne mambobin CNSP, ministrori da dama, manya-manyan malumai da kuma al'umman da ke cikin nan babban birnin Yamai aka yi sabka ta Alkur'ani da kuma buɗe baki akan amsa kiran nan na shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Général d'Armée Abdourahamane Tiani, na kowane ɗan ƙasa ya yi azumi. Akan haka ne aka yi buɗe baki tare da su waɗannan mambobi da kuma al'umma baki ɗaya. Ga dai ƙarin bayani na abokin aikinmu Abdurrahman Sidi.
A nan babban masallacin Juma'a na Kadafi ne wanda ya tattara magabata na wannan ƙasa, kama daga mambobin CNSP, mambobin gwamnati, gwamnan jihar birnin Yamai, administrateur délégué na da'irar birnin Yamai da AD-AD na komin biyar da ke nan birnin Yamai, da kuma malamai magada annabawa da suka zo domin dafa musu baya, wannan kuma domin gudanar da aiki na alkhairi bisa kan kiran shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdulrahman Tchiani, da ya kira zuwa ga dukkanin 'yan ƙasa da su dage domin gudanar da azumi a ranar Litinin da ta gabata, 4 ga wannan wata na Mayu. Wannan kuma domin tawassali da azumin don kai koken al'ummar ƙasar Nijar zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya ƙara tabbatar da aminci da salama da tsaro a cikin wannan ƙasa da ma yankin AES. Malaman bayan karatu na Alkur'ani mai girma gami da buɗe baki da aka shirya. Bayan shi ne aka gudanar da sallah tare da kunuti don roƙon Allah ya tabbatar da zaman lahiya a cikin wannan ƙasa. Ta bakin administrateur délégué na shiya ta uku ta nan babban birnin Yamai, Sale Bukar, ya bayyana cewa roƙon Allah bai faɗuwa ƙasa, kuma Allah shi yake a roƙe sa. Yana fata ta hanyar wannan addu'o'in da aka shirya, yana fata wa'annan addu'o'in da aka shirya gami da wa'annan ayyuka na alkhairi a wannan rana, Allah shi karɓe su ya ba mu zaman lahiya a cikin wannan ƙasa.
Dama rana ta azumi ce dama da musulmi kowa sani, kuma shugabanni sun ƙara kira a yi azumi, a yi karatun Qur'ani, kuma a yi addu'a insha Allah rabbi za a roƙa man ƙasa. Shine mafarin muka taru nan yau insha Allah, muka sha muka yi dama kan magariba an karatu, an buɗe, an lokacin kiran sallah an buɗe baki, kuma an yi magariba an kunutu insha Allah, saboda a roƙa ma ƙasa lafiya da zaman lafiya. Kuma Ubangiji Allah mu roƙi Allah, shine mai kowa kuma shi yake a roƙe shi Allah, da kuma ya ce wanda aka zalunta aka roƙa, in ka roƙa insha Allah Allah zai biya buƙata insha Allah. Ubangiji Allah muna gani mun tabbata kowa da ya san an ana cikin zalunta mu, an zalunta kuma cikin zalunta mu. Kenan muna fata Ubangiji Allah, makiyan mu da wanda suka yi wa mana ba, Ubangiji Allah in akwai masu shirya cikin su, Allah shirya su su koma cikin mutane. Wanda ba su shirya, Ubangiji Allah muna magana da su. Amma da kuma muna gode ma shugabannin mu da suke kulle yomi kira mutane ga abu guda, a koma ga Allah. Don ba mu da wani abu da ya kamata da za mu yi in ba kuma Allah ba. Allah ba ƙarfi na Allah ne, iko na Allah ne, kuma Allah ke ba da, kuma Allah ke karɓa shi. Ubangiji Allah ya ce, suka ce a koma ga Allah duk abun da ake kamance roƙon Allah, kamance addini. Kuma muna fata Ubangiji Allah ya ƙara ba su lafiya da hanyar suke bi, Ubangiji Allah ƙara taimaka su da kullum suna kiran mutane ga addini, ga koma ga Allah. Shi ke muna murna, shi ke muna daɗi. Ubangiji Allah, kun ga lokacin da ka buɗe sallah, ka buɗe baki, mutane sun yawa. Ubangiji Allah, mun iman da Allah cikin mu akwai wanda insha Allah da Allah da su ya ruba daga hannu ya roki Allah, Allah zai biya bukatun shi, Allah bai ba mu shi bukatun shi. Ubangiji Allah bai mu bukatun mu. Allah kare mu da ƙasar mu, Allah kare shugabanni, kuma Ubangiji Allah ba mu lafiya da mu da 'yan ƙasa ce abokan mu gaba ɗaya insha Allah. Mun gode muku.
Kodai shi ma daga nashi waje, Malam Moha Khalil ɗan yaro, ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiyar addinin Musulunci ta wannan ƙasa, ya bayyana cewa ai bikin farar kaza balbela ba gayya ba, saboda ko abu namu magana a kwaɓe mu. A matsayinsu na malamai na addinin Islama kuma magada annabawa, wannan shirin na administrateur délégué Kanal Bubakar Sumana Garance da ya gayyata al'umma a wannan babban masallaci, dole ne su masu zo domin su gudanar da aiki na alkhairi, musamman ma abin da suka saba na karatun Alkur'ani mai girma gami da addu'o'i ga wannan ƙasa.
Na Association Islamique Niger IN da ya ba mu dama yau musulmi dai ka gansu maza da mata, yara da maiya, inda aka wuni aka yi azumi, ana tasbihi, ana hailala, ana salatu Annabi sallallahu alaihi wasallam ga bisa guri guda, ƙasar mu Niger. Ubangiji Allah ya ba mu zaman lahiya. Ubangiji Allah tabbatar man da alherin shi. Duk wanda ya nufo Niger da mugun abu da wanda bai da kyau, kowane ne, Allah ka san shi, Allah ka maida mishi kayan shi. Dan haka muna yi ma Allah godiya, muna yi mishi, mun yi murna da hakan ga da samun wannan dama da Allah ya ba mu.
Mu dai tunatar muku da cewa wannan gayyata ta fito ne daga administrateur délégué, wato Kanal Bubakar Sumana Karance, babban magajin da'irar birnin Yamai. Wannan kuma domin karɓa kiran shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdulrahman Tchiani. Ba shakka kuma al'umma na wannan ƙasa ta mu ta Nijar za a iya cewa galibin su sun karɓi wannan kira kan yadda kowa ya fantsama wajen gudanar da wannan azumin da ake tawassali da shi domin Allah ya ba mu zaman lafiya a cikin wannan ƙasa. Abun dai fata a nan shine al'umma na wannan ƙasa ta mu ta Nijar mu gudanar da aiki na alkhairi game da addu'o'i da karatu na Alkur'ani mai girma, wanda ta hakan ne Allah zai tabbatar mana da alkhairi, kuma makiya na wannan ƙasa ta mu ta Nijar na gida da ma na waje haƙar su bata cimma ruwa ba.
A yau da safe ne shugaban hukumar kula da ayyukan hajji da umara COHO, Abdullahi Bubakar, ya kai ziyara a matattarar mahajjata a nan Amir Sultan na babban birnin Yamai domin ganin yadda ake tsare-tsare da kuma hanyoyin da ya kamata a ɗauka. Ga dai rahoton abokin aikinmu Alhaji Kasum Mutari.
Ma'anar wannan kasancewar shugaban hukumar kula da ayyukan hajji da umara COHO, wato Abdullahi Bubakar, a wannan matattarar mahajjata na bana a santar inda aka ma lakanin sunan Amir Sultan a nan babban birnin Yamai, shine na ganin irin yadda ake tsare-tsaren yadda jama'a su zo kuma su kasance a waɗannan wurare, hanyoyin da ya kamata a bi, kulawar da za a yi da su, yadda za a kimtsa su ɗaya bayan ɗaya har zuwa shiga manya-manyan motoci, wato bus-bus, har kuma zuwa filin jirgin sama na Hamani Diori. Shugaban hukumar kula da sha'anin hajji da umra, wato COHO Abdullahi Bubakar, ya ga irin wannan kyakkyawan tsari tubarkalla da aka girka domin sabke su waɗannan wato mahajjata na bana cikin kuma wato kyakkyawan hali kamar yadda ya kamata, cikin sukuni nagartacce ba tare da waɗansu matsaloli ba. Haka shugaban hukumar ta hajji da umra da ke tare da wato hukumomi na huskar filin jirgin sama da na jami'an tsaro sun samu ƙarin bayani ta bakin Malam Shaulani Adamu, wanda shine shugaban kula da karɓar mahajjata da kuma masaukinsu gabaki ɗaya. Ga kaɗan daga cikin abin da yake cewa.
Wannan matattara shekaru duka in ana hajji, yau wagga shekara ta biyar muna zakkuwa nan ga Amir Sultan. Nan na muka zakkuwa, alhazai wanda ka taya wanda an kai programme za su tahiya su ka zakkuwa nan ne ga. In sun ka zaka nan ne ga, kamar aéroport ne wancan na Yamai an ka maido nan ne ga, tunda duk waɗanda ka aiki can da wani police da gendarme da douane da likitoci, duk wanda ka aiki nan shi ka zakkuwa shi aiki. In an ka aiki an ka ƙare sun ka shiga cikin bus sai su tai aéroport. Kaga aiki ya rage, ba a ce an ka zo can aéroport ba a ƙara dibi, amma dai babban aiki nan ne gana ake yi ne. Su mahajjata saƙon da gare mu gare su, kowa shi saurara da an ka ce mai ya zo. Ba da ka tashi ka ɗauko hosa ka ce Amir Sultan, a'a. Ladda an ka ce muku ran nan za ku zakkuwa, ran nan za ku tahowa. Yanzu bana abin da gare mu nan ne ga wanda za su zakkuwa nan su wuce, in Allah yarda, mutum 12,000. To kaga in kowa ce ɗauko hanya za shi taho ba da an ka ce mai ba, abin na ka miskila. Sai mutane su yi hankuri, wanda duk an ka ce ma shi taho Amir Sultan, an tabbatar da shi, ya tabbatar da tahiya za shi, ran zai taya sai shi zakan ne ga centre kin na regroupement. Kuma wajen encadreur, muna roƙo gare su su bar turo abin gashi, su zan tahowa tare da su. Tunda yau su sun ka san su, mu mu san su ba. Su da ka ga wanka ka san alhajin kana. To muna son encadreur da pèlerin sun taho, su taho tare da su.
Mu sanar da ku a ƙarshe cewar wannan ziyara a santar Amir Sultan ta ba da damar sanin cewar komi da komi ya kammala domin soma zurga-zurga ta ɗaukan mahajjatan bana zuwa ƙasa mai tsarki. Sai mu yi fatan Hajji Mabruk, amin summa amin.
A ranar jiya ne Litinin kamfanin hajji da umara Alhidaya ya gudanar da buɗe baki domin amsa kiran nan na shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, Général d'armée Abdourahamane Tiani, da kowane ɗan ƙasa ya ɗauki azumi. Akan haka ne suka shirya wannan shan ruwa na azumin da aka ɗauka a ƙarshen jagorancin Madam Sabo Hajiya Baraka, domin neman zaman lahiya da kwanciyar hankali a ƙasar tamu da kuma ƙasashen AES. Rahoton Abdurrahman Sidi.
Wannan babbar haɗuwa ta buɗe baki da aka shirya a wannan kamfanin na aikin hajji da umra na Alhidaya ya gudana ne ƙarƙashin jagorancin jagorar wannan kamfanin na Alhidaya, wato PDG Madam Sabo Hajiya Baraka, wanda ya samu halartar shugabannin wannan kamfanin da ma mahajjata da ke da niyyar gudanar da aikin hajjin su na wannan shekara da suka ba da yardarsu a wannan kamfanin na Alhidaya.
Wannan kuma bisa karɓa kiran shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdulrahman Tchiani, da ya kira zuwa ga dukkanin al'umma na wannan ƙasa tamu ta Nijar, da a ranar Litinin da ta gabata al'umma su gudanar da azumi, wannan kuma domin tawassali da azumin don Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara tabbatar da zaman lahiya da tsaro a cikin wannan ƙasa tamu ta Nijar da ma yankin AES. Ba shakka mahajjata na wannan kamfani na Alhidaya da ma jagororin wannan kamfanin bisa jagorancin Madam Sabo Hajiya Baraka sun karɓi kiran magabata na wannan ƙasa tamu ta Nijar, wanda yake a matsayin umarni ne ga farin jakada Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da ya ce ya zamo dole mu ji kuma mu yi biyayya akan kira na shugaba, wanda wannan ma na daga cikin abin da ya tunzura Madam Sabo Hajiya Baraka na yin kira zuwa ga dukkanin maniyyata aikin hajjin ta, musamman waɗanda ke nan babban birnin Yamai, da su zo domin gudanar da buɗe baki a wannan cibiyar ta Agence Alhidaya da ke nan babban birnin Yamai. Bayan da ya gudanar da buɗe baki, an gudanar da sallah tare da kunuti ƙarƙashin jagorancin babban malami na addinin Islama, wato Fadilatu Sheikh Abdulrazak Shu'aibu, wanda ya jagoranci sallah gami da kunuti. Malamin ya gudanar da addu'o'i na musamman zuwa ga wannan ƙasa tamu ta Nijar, musamman ma zuwa ga shugaban ƙasa babban Janar Abdulrahman Tchiani, kan yadda kowane ɗan ƙasa ke da kishin ganin cewa ta hanyar shugaban ƙasa babban Janar Abdulrahman Tchiani wannan ƙasa tamu ta Nijar ta samu zaman lahiya da tsaro da ci gaba mai ɗorewa, wanda kuma ba shakka al'umma mahalarta wannan taron sun bayyana jin daɗin su da gamsuwarsu akan yadda Madam Sabo Hajiya Baraka, jagorar wannan kamfanin Alhidaya, ta yi ruwa kuma ta yi tsaki wajen ganin cewa an shirya wannan aiki na alkhairi da yake a matsayin umarni na fiyayyen halitta kuma umarni na shugaban ƙasa, wanda ta yi bayyana ma jin daɗin ta zuwa ga manema labarai da kuma gode ma dukkanin waɗanda suka zo domin karɓa wannan kira.
Allah ya kama ma a duka 'yan Nijar gaba ɗaya wanda suke hilin daga, sojawa da kuma waɗanda suka rasu, Allah ya ji kansu, iyalansu wanda suka ji kuma Allah ya ƙara musu lahiya. Don shi ne muka yi kiran alhazan ƙasar Nijar wanda namu na Alhidaya, muka ce su zo mu yi azumin nan, mu sha ruwa nan gurin. Cikin ikon Allah kuma gaskiya da sahe nan an yi sabkar Kur'ani, kuma har wa yau duka wanda suka zo nan mun ce su yi hasbunallahu wa ni'mal wakil. Yawanci mata duk sun samu dubu dubu. Alhamdulillah, an gode ma Allah, mun yi hasbunallahu wa ni'mal wakil, kuma insha Allah za mu ci gaba da addu'a saboda ƙasar Nijar, saboda shugabanninmu da ikon gwamnatin shi gaba ɗaya, insha Allah.
Madam Sabo Hajiya Barka na ɗaya daga cikin matan da ke ba da gudunmuwa kan ci gaban wannan ƙasa tamu ta Nijar akan fanni na addinin Islama, musamman ma kan yadda take ci gaba da jigilar maniyyata aikin hajji wannan shekara domin sauke farali a ƙasa mai tsarki, tare da wayar da musu da kai kan mahimmancin haɗin kai, mahimmancin zaman lahiya, mahimmancin yin biyayya da ɗa'a zuwa ga magabata na wannan ƙasa tamu ta Nijar. Madam Sabo Hajiya Barka na fata ta hanyar wannan aiki na alkhairi da aka gudanar na azumi gami da salloli na kunuti da addu'o'i, Allah Ubangiji ya sa karɓaɓɓu ne kuma ya sa sanadiyar su Allah ya tabbatar muna da zaman lahiya da tsaro a cikin wannan ƙasa da ma yankin AES.
Ƙungiyar 'yan jarida na AES sun fitar da sanarwa game da harin nan da 'yan ta'adda suka kai a ƙasar Mali, inda suka yi tir da Allah wadai da wannan harin. Ga dai sanarwar kamar haka.
Wannan déclaration tamu tana da masaba da abin da ya abku a ƙasar Mali. Kuna tune da abubuwan da harin da aka kai ma Mali. Ƙungiyar tamu ta yi Allah wadai, ta yi tir Allah wadai, kuma ta ji zahi aino sosai da bisa abubuwan da aka aikata. Abubuwa ne wanda ba su da misali, ba kyau, ba irin abubuwa ba ne wanda za a ce mutum mai hankali mai ɗiyauci ya aikata. To, don haka sai muka ce wannan abin da ya faru abu ne wanda yana iya ya kawo tashin hankali cikin al'umma AES, kuma yana iya tada hankalin mutane aino, kuma sai ana ganin kamar so ne ake wannan inci na ƙasashen namu a birkitar da shi, a sa mutane su koma su ji tsoro sosai. To, don haka réseau namu na journaliste kin AES ya yi tir da Allah wadai, ya ce kuma wannan hari da aka kai ba hari ba ne irin wanda aka saba gani, hari ne na a tada tarzoma cikin ƙasa, a tada hankalin mutane. Kuma an gani garurukan da aka buga sun haɗa hadda compagnie-compagnie na armée malienne. Wannan abu shi ya kawo mutuwar civil da yawa da su ma sojawa, hadda ma a ce da ministirkinsu, ministirkin défense Wanda aka sani Général de Corps d'Armée Sadio Camara. Réseau namu yana aika ta'aziyar shi ga al'umma iyalan Sadio Camara, kuma yana nuna rashin jin daɗin shi, kuma yana aika ta'aziyar shi ga firizidankin Mali, Général d'Armée Assimi Goïta, da gwamnatin nashi da larman gaba ɗaya ta Mali. To don haka dai réseau namu ya jinjina ma FAMa, sojan ƙasar Mali. Wannan ƙungiya tamu ta AES ita ce wadda ta yi zaman gan gaskiya, Sentinelle de la vérité, kuma muka ce ga mu nan mun komo muna tare da abokanmu 'yan rahoto na Mali don mu samu duk abin da ya faru, mu samu mu tattara shi, mu samu kare abin da ake ce ma désinformation, kuma da duk wani bayani wanda ƙasashen Turai ke iya yi don su gurfanar da mu.
Sai mu koma a jihar Damagaram, inda a jiya ne mai ba da shawara na musamman na shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Sulai, wanda aka yi sani da Ɗan Feti, ya shirya zama na musamman na addu'o'i da sabka Alkur'ani game da kiran nan da shugaban ƙasa da ya ce kowane ɗan ƙasa ya yi azumi. Akan haka ne aka shirya wannan zama a nan masallacin High Class. Abokan aikinmu Usman Ilu Usman da aka yi sani da Magaji Minista da Lawali Usaini.
وانصرنا على أعدائنا أعداء النيجر الذين في
Wannan addu'o'i da sabka ta Alkur'ani ga wannan ƙasa tamu da ƙasashe na AES bisa kan kira da magabata na ƙoli suka yi, a sahun gaba shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Général d'Armée Abdourahamane Tiani da Prime Minister Ali Mahamane Lamine Zeine. Shi yasa mai ba da shawara na musamman na shugaban ƙasa Mohamed Sule, wanda aka da sunan Ɗan Feti, ya shirya albarkacin wannan azumi da aka azumta a duka faɗin wannan ƙasa tamu. A gurin wannan zama na sabka ta Alkur'ani da ya gudana a nan masallaci na Hotel High Class wanda yake cikin Kanya, an samu kasancewar manya-manyan malamai, Liman Mamman Sani da sauran malamai da almajirai. Bayan an gudanar da sabka ta Alkur'ani da yin addu'a ga wannan ƙasa tamu, an yi amfani da wannan zama inda su manyan malamai Liman Mamman Sani da Liman Malam Umaru suka bayyana mahimmancin yin azumi da yin addu'a ga ƙasa.
Wannan rana mai tarin alhurma, ranar da shugabanninmu suka kirawo mu, mu zo mu ceci kawunanmu, kanmu da kanmu, kuma mu zo mu ceci ƙasarmu, akan mu tashi da azumi na taɗawu'i a cikin wannan rana mai tarin daraja, wannan rana ta ranar Litinin mai tarin alhurma. To muna ma Allah godiya, kuma muna roƙon Allah ya karɓi wannan addu'a tamu.
Kuma sakamakon alheri a wannan zamanin namu da Alhaji Muhammadu Ɗan Feti ya tara jama'a ranar da ake azumi a cikin ƙasa, shi kuma yin azumi shi ne mafi alheri ga dukkan musulmi, babu ibadar ta wuce azumi. Kuma addu'a ta mai azumi addu'a ce amsasshiya, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ta ba da bayani, duk abin da ya muku tsanani, to ku komo ku yi azumi, ku yi salloli, kuma ku yi sadaka.
Daga nashi waje, mai ba da shawara na musamman na shugaban ƙasa Mohamed Sule, wanda aka da sunan Ɗan Feti, ya ƙara jinjina ma malamai da su kansu almajirai bisa kan irin amsa kira da suke da yi ma wannan ƙasa addu'a da jagororin wannan ƙasa da ƙasashe na AES.
Allah muna roƙonka ka ba su ikon gabatar da addu'o'i bisa kan kariyar ƙasarmu da kuma gabata bisa kan harkar addu'o'i da suke roƙo na ƙasarmu gabaki ɗaya zuwa ga shugaban ƙasa. Muna muku godiya iyayenmu, muna muku godiya sarakunanmu, muna muku godiya shugaban ƙasarmu mai girma Général Abdourahamane Tiani tare da mai girma Prime Minister Ali Mahamane Lamine Zeine. Al'umma, muna ƙara faɗakarwa kuma muna ƙara jan hankali. Kun ga dai addu'a tana yi 100 bisa 100. Saboda yau dukkanin wanda ya ga abin da aka yi a Mali, wanda aka yi a hilin jirgin Nijar na Yamai, wallahi in dai mutum ne mai imani ya san Allah, saboda ya san taimakon Allah ne. Shugabanninmu su kwantar da hankalinsu, su riƙe amanar ƙasa. Babu abin da zai same su, babu abin da zai samu ƙasar Nijar da ikon Allah ga wannan addu'o'i da muka riƙe. Su kwantar da hankalinsu da su da mutanen AES, makwabtanmu da dukkanin inda ke da koni izgilanci, dukkanin wanda zai kullo wata fitina. Mun yi imani albarkacin wannan Alƙur'ani mai tsarki da ake karanta da wannan addu'o'i da ake na iyaye da kakannu ga annabawa da suka bari.
An yi amfani da wannan zaman albarkacin wannan azumi da al'umma suka ɗauka, inda mai ba da shawara na musamman na shugaban ƙasa ya raba dabino da ruwa zuwa ga wanda suka azumi domin a sha ruwa. Daga nan kuma sai aka ƙara Wannan ƙasa addu'a da ƙasashe na AES da jami'an tsaronmu, da fatan Allah ya ƙara kare su kuma ya ba mu damana mai albarka.
To masu kallon da sauraron mu, a nan muka zo ƙarshen labarin namu na yau. A madadin ni da na gabatar, Balkisa Mamman Isaka, da kuma abokan aikin da suka kama ta kowane fanni na gabatar da hakan in nake ce muku sai dai gobe idan mai komi mai kowa ya kai mu, inda abokan aikin namu za su zo da sabbin labarai. A nan nake ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.